Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fargar Jaji, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda to ni da ka zo kana ta zuba kamar 'ya'yan kanya, me kake so na yi ma ne? Duk abin da ka lissafo ya ji zai iya ne shi ya sa. Sannan ni ban ce ai ya so ni ba, ba tare da neman izini na ba ko? Sannan so kake yi saboda kawai wannan na ce na janye auren zaɓin raina, na zaɓi abin da ba na so, ko me kake nufi? Tashi ya yi, dama ai ba ina faɗa miki ba ne don ki amince da aurensa. Ina faɗa miki ne don ki san da kin tafka babbar asara na masoyi na gaskiya. Ki kuma sa wannan a ranki, ki haddace. Wata rana za ki tuna wannan zancen nawa. Ina miki fatan alkhairi. Ya bar ɗakin ta raka shi da tsaki, aikin banza. Ka ji da munafuncin ka can. Aure ne dai ba zan taɓa auren shi ba, sai na ga wanda ya isa ya tilasta ni. Wani yan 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 yan. Ya wanke miki kashi ya miki wace tsiya ce ɗan rainin hankali. Sai ka ce ni na sanya shi ɗin. Baba Liman ya kalli Baffa yana faɗin ya kamata a ce an ɗaura auren nan fa saboda mutane suna da uzururruka. Ga shi lokaci na tafiya. Baffa Sani ya ajiyar zuciya, a yi haƙuri. Dama da akwai abin da ya sa muka ɗan samu tsaiko. Amma yanzu za a iya ɗaura auren. To ai shi kenan Nasir ko? Ko ƙarasa rufe bakin shi bai yi ba sai ga Abdul da tawagarsa sun ƙaraso. Saukar da numfashi ya yi. Abdul Ahad, gaskiya abokina ka taki sa'a. 'Yar babban gida ka samu haka? Ai kuwa dole ka haukace a kanta. Ina zan yarda wannan garaɓasa ta wuce ni, ko ni ne nan na same ta. Bari kawai Hadi, ni kaina zancen da nake kenan a raina. Kakarsa ta yanke saƙa don na tabbatar da dole za su ba shi jari da kuma aikin yi. Shin Abdul tana da ƙanwa ne? Na shiga sahun manema ko Allah zai sa na dace da wannan tafken? Dukan kafaɗarsa yayi yana dariya marar sauti, kai dai Mujtaba an yi ɗan iska, ita kuma Hajarar ka kai ta ina? Ana ta 'ya'yan masu ƙumba a hannu da ƙafa, waye yake ta 'ya'yan Malam Shehu irin mu? Malam, auren jari nake so na yi. Ai kuwa gara ka riƙe Dahir, don matata ita kaɗai ce mace a gidansu. Kun ga, ina zuwa ga su Musbahu can sun ƙaraso. Ya magana yana ɗaga wa Musbahu hannu ya tafi wajensu. Shegen kaya. Ko ya aka yi 'yar masu kuɗi irin wannan ta mutu a san shi har ta zaɓe shi? Cewar Hadi, ka bari kawai. Ba ƙaramar sa'a fa ya taka ba. Allah dai ya sa mu ma mu taki irin wannan takin gonar mai albarka. Amin dai. Tun da kunnenta ya jiyo mata an ɗaura aurenta da Abdul ta cikin bututun magana, nan take ta yi sujjada tana mai gode wa Allah. Tana ɗagowa suka rungume juna da Hanna. Wayyo Hanna daɗi, kin ga burinmu ya cika ko? Alhamdulillah, na taya ku murna. Ubangiji Allah ya tsone idon maƙiya a zamanku. To su waye maƙiyan? Mu iyayenta ko kuma su waye? Ƙanwar Ummi ta tambaya tana hararta ta ƙasa. Ba hakan nake nufi ba, ki yi haƙuri Anty Nana. Tsaki ta tare da zama a kan kujerar madubi. Kin zaɓi zaɓinki, kuma Allah ya nufa shi ne mijinki, don haka ba za mu ja da ikon Allah ba, amma ki sani, kin tafka babban kuskure na ƙin yi wa iyaye biyayya. Kika bi son ranki, haka zalika ba za ki taɓa samun wanda zai so ki kamar Nasir ba. Ni menene laifina don Allah Anty Nana? Ba fa ni ce na sa wa kaina son shi ba, ba kuma ni ce na sa wa kaina ƙiyayyar Yaya Nasir ba. Duk daga Allah ne, to akan me za a dinga ɗora mini laifi? Ni wallahi na san ko wannan bakin da kuke mini zai iya sawa wani abin ya same ni, sai kuma a ce ai alhaki ne, alhalin ku ne kuke ta nema mini faruwar hakan. Ba kuka ba, ko na jini za ki yi sai dai ki gaskiya ce dole a faɗa. Allah bai ɗora wa bawansa abin da ba zai iya ba. Sau da yawa mu ne muke ɗora wa kanmu da kanmu ba wai Allah ba. Son zuciya ne dai kin bi, ba kuma za mu fasa faɗa miki ba. In dai namiji ne kika mayar uba, Ban miki baki ba wallahi sai ya sanya ki kuka har na jini. Shiru ta yi har Anty Nana ta gama faɗanta ba ta sake cewa da ita komai ba, sai hawaye da take gogewa lokaci-lokaci.
Nasir ya ƙarasa wajen da yake tare da abokansa, hannu ya bashi kamar ba zai bashi ba kuma sai ya miƙa masa. Ina taya ka murna. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi a zamanku. Amin. Na gode. Ina so za mu yi magana. Gyaɗa kansa kawai ya tare da biyo bayan shi wajen da ba mutane sosai suka tsaya. Dama ana so ne za a kai kayan ɗaki, shine Baffa ya ce na tambaye ka a ina za a kai kayan. Shafa kanshi ya yi, ito dama so nake a gama tafiya ni da mahaifina mu samu Abba a roƙe shi alfarmar a ɗaga tarewar har zuwa wani ɗan lokaci, kafin nan na tanadar mana wajen zama saboda yanayin yadda auren ya zo ba shiri. Ina zuwa, kaɗan jira ni. Ina zuwa. Kansa kawai ya gyaɗa yana mai saukar da ajiyar zuciya. Hadi da ya ƙaraso wajen ya yi maganar, akwai abin da zan yi, ku tafi zan biyo ku daga baya. Ba damuwa, mu je ne musu godiya. Zaune ya samu Abba tare da wasu 'yan uwa. Yauwa, ga ma Nasir ɗin. Dama maganar ka muke, zo zauna. Cewar Baffa Sani, zama ya kusa da Abba. Nasir, mun yi shawara ne ko za ka nemi 'yar wajen babanka Shafi'u. Kai dubansa ya yi ga Baba Shafi'un da shi ma idanunsa yana a kan shi. Sunkuyar da kai ya yi, a yi haƙuri, ba wai na ƙi karɓa ba ne, amma dai a yanzun a bar maganar zuwa gaba. Baffa Sani zai yi magana Abba ya ce, Yaya Sani, Shafi'u, a bar maganar kamar yadda ya nema. Mu bari zuwa gaba mu ga abin da Allah zai yi, shi kenan. Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi. Baffa, mun yi magana da Abdul ne, ya ce yana neman alfarma a bashi lokaci ya shirya kafin a tare. Mahaifinsa ma yana nan a waje yana so za ku yi magana. Zancen banza zancen wofi. Ba su shirya ba za su karɓi aure? Ni ba zan ɗauki wannan shirmen ba, a yau dai Aisha ba za ta sake kwanar mana a gida ba. Ka ga Umar, lamarin ba na zafi ba ne, a bi komai a sannu. Tunda har an ɗaura kuma auren ya zo musu ba shiri, a yi haƙuri a musu uzuri. Wallahi summa tallahi ba za ta kwana a gidan nan ba. Kai, gidan kowa ma, don kar ku ce za ku ba ta mafaka. Ya ɗauke ta ya kai ta duk inda zai kai ta, ko bola ne ba damuwata ba ne. Mu je na yi magana da baban nashi. Duk yadda suka so su shawo kan shi fir ya ƙi. Ka yi haƙuri don Allah Abba, insha Allahu yau ɗin za ta tare kamar yadda ka faɗa. Ka yi haƙuri, ba sai kun yi magana da baban nashi ba. Da ƙyar ya shawo kan shi ya koma ya zauna. Tare ya same su da baban suna magana da wani dattijo. Ku yi haƙuri na bar ku kuna ta jira. Haba, ba komai, sha'ani na taro kuma, cewar baba. Abba na cikin jama'a shi yasa bai samu ya fito ba. Sai maganar tarewarta tana nan yau kamar yadda aka tsara. Ikon Allah, Malam Aminu ka ci fa. To ai kai yaro ba mu tanadi wajen da za su zauna ba. Hakan ya sa muke neman alfarmar a ɗaga mana ƙafa. Shi ya sa na so a ce mun gan shi mun yi magana da shi. Wataƙila zai fahimce mu. Cewar Malam Aminu, wannan ba matsala ba ne, yanzu ku tafi gida. Za mu je tare da Abdul mu nemi gidan da za su zauna ɗin kafin sanda za ku shirya. Magana fa ake ta kuɗi kuma a yanzu ba mu da. Na sani, ban ce za ku bayar da kuɗi ba. Dama ku bar komai a hannuna. Allah ya yi ma albarka yaro, amma ka ɗora wa kanka nauyi. Kar ku damu, ku tafi kawai. Abdul kasa magana ya gaba ɗaya, ya ma rasa me zai ce. Ba fa zan je ba. Haba, kai wace irin zuciya ne da kai? Ka sadaukar da soyayyarka sannan yanzu ma ka ce kai ne za ka nema mata wajen zama? Saboda kawai kai ɗin ka. Faruk, ka san idan har ka ci gaba da yi mana hakan raina zai ɓaci. Ita fa 'yar uwata ce. Ka faɗa mini, idan har ban yi mata ba, waye zan yi wa? Ba na so, don Allah ka zo mu tafi. Numfashi ya ja tare da furzarwa. Na ji. Yauwa, ko kai fa? Taimaka ka kira wannan dillalin gidajen na unguwarku mu ji ko za a sami gida. Kansa kawai ya gyaɗa masa. Motar Ummi ya ɗauka da shi da Abdul da Faruk suka fita neman hayar gida. Ummi da aka kawo wa labarin ana can ana kwasar kayan ɗaki ta fito da sauri ta samu Ahmad da wasu zaratan maza. Suna fito da kaya ta ja shi gefe. Me kake yi hakan? Za a kai kayan ne gidan Aisha, da izinin waye? Ɗazun fa kafin fitar abbanku ya ce ko cokali bai yarda a ɗauka a kai wa Aisha ba, in dai har kuɗinsa ya sa ya siya. Riƙo hannayenta ya yi, don Allah ku yi haƙuri, komai ya wuce. Ita ɗin ba matata ba ce, shi ne mijin da Allah ya zaɓa mata.
Kar mu ja da hukuncin Allah, komai ya wuce. Ai dan mun yarda da hakan ne har muka amince aka yi. Ina faɗa maka ka sa a mayar da kayan nan tun kan Abbanku ya dawo, daga ni har kai ranmu ba zai yi daɗi ba. Janyo ta ya zuwa cikin gida ya mata magiya da ta yi shiru ta bar maganar, zai yi magana da Abba. Ba yanda ta iya, dole ta bar maganar. Anty Nana ta taimaka mata ta shirya cikin ɗinkunan da ta karɓa a wajen Nasir, wanda ta yi wa su Ummi ƙaryar Abdul ne ya aiko mata. Bayan ta shirya aka kai ta ɗakin Abba. Lafiya? Yaya, za a kai ta ne shine ta zo yi ma bankwana. A kuma yi mata addu'a. Cewar Baba Yohanasu, ɗiyar gwaggonsu Abba. Ni me zan ce, ai ba ta buƙatar addu'ata ko wata nasiha. Dan ta girma ta kuma isa da kanta. Abin da kawai nake so ta sani, aure ne dai an yi da wanda kika zaɓa, to ki sani ko me ya faru kar ki kuskura ki zo mana. Daga yanzu idan kin sa ƙafarki kin bar gidan nan, to kar na sake ji ko gani kin tako mini gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba yaya, me yayi zafi haka? Dan Allah ka yi haƙuri ka janye kalaman nan. Ka sa wa auren nan albarka. Yohanasu, na riga da na gama magana. Ba na son jin komai. Za ku iya tafiya. Riƙe ƙafafunsa ta cikin kuka. Na tuba, don Allah ka mini rai Abba, ka yafe mini. Wallahi ba zan sake ba, don Allah. Bincike ƙafarsa ya yi, ki ma sake ɗin. Maza ki bar min ɗaki. Rukunkume shi tai tana ihun kuka da ya masa magiya, marin da ya falla mata ne ya sa ba shiri ta sake shi tare da yin baya. Ummi ta share hawayen da ke fuskarta ta bar falon. Kukan ƙarya kike. Da ba za ki zaɓe shi sama da mu ba. Tunda har kuwa kika zaɓe shi, to ki je mun yafe masa ke har abada. Baba Yohanasu ta fahimci ci gaba da zaman nasu ba zai haifar da ɗa mai ido ba, hakan ya sa ta janye ta suka fice daga ɗakin. Tana faɗin, duk da ke ce kika janyo wa kanki, amma dai ki yi haƙuri ki ba shi kwana 2. Idan zuciyarsa ta yi sanyi sai ki zo ki ba shi haƙuri. Maryam, ba ki ce da ita komai ba, ga 'yan uwan mijinta suna jira a ba su amarya. Allah ya ba ku zaman lafiya, sannan ke kika zaɓe shi sai ki yi haƙuri da duk abin da za ki gani. Tana faɗar hakan ta yi saurin barin falon zuwa uwar ɗakinta. Tana ƙoƙarin haɗiye kukan da ya zo mata. Sun fito tsakar gida za su tafi, Abba ya fito. Yohanasu, ku ba su ita su tafi, kar wanda ya bi su daga nan. Amma ya daka mata tsawa, ba na son jin wata magana bayan hukuncin da na yi. Ganin ba wasa a fuskarsa ya sa jiki a sanyaye ta riƙo hannun ɗaya daga cikin 'yan ɗaukar amaryar su uku da suka zo, ta danƙa musu Aisha. Turjewa ta yi ta ƙi yarda ta tafi. Za ki bi su ku tafi ko sai na zo na karairaya ki? Ba shiri ta bi su. Nasir da yake tsaye daga can gefe yana hango tafiyar su ya yanke jiki ya faɗi. Nasir, Nasir, kana lafiya? Sai jijjiga shi Faruk yake yana kiran sunan shi amma shiru. Ko ina na jikin shi baya yin motsi. Hankali tashe aka nufi asibiti da shi. Faruk sai kai da kawo yake wajen ƙofar da aka shigar da Nasir. Ummi na a gefe ta jingina bayanta jikin kusurwar ɗakin tana zubar da hawaye. Fitowar Abba wajen likita ya sa duk suka nufe shi. Me likita ya ce, Alhaji? Har yanzu dai ba su gama bincike ba. Ku kwantar da hankalinku. Numfashinsa ya dawo, duk da dai har yanzu ba a hayyacinsa yake ba. Faruk, zo mu je mu siyo magani. To Abba. Kai dubansa ya yi ga Baffa Sani da zuwansu kenan, sannunku da zuwa. Yauwa, ya jikin nashi? Da sauƙi, ya farfaɗo. Za mu siyo ruwa da allura ne. Allah ya ba shi lafiya, amin. Ku zauna tare da shi, bari mu je mu dawo. Kai kawai ya gyaɗa masa. Daga gidan iyayenta, gidan su Abdul suka je, sun samu ba wasu mutane sosai. Sun tarbe su da fara'a. A'a Hauwa, ya na gan ku daga ku sai amarya? Ina 'yan uwan amarya? Hannatu, ba ki ga jikinmu duk a sanyaye ba? Mahaifinta ne ya hana kowa zuwa. Lamarin dai kam sam babu daɗi wallahi. Mahaifiyar Abdul ta je wajen da Aisha take a tsaye kanta a ƙasa, janyo ta ta zuwa wajen shimfiɗa. Ta zaunar da ita, sannu Aisha, mun gode. Allah ya yi miki albarka. Insha Allahu da sannu komai zai daidaita, ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Gyaɗa kanta ta yi tana jan majina. Ikon Allah. Wannan wane irin aure ne haka, amarya ko danginta ko ɗaya sai ka ce wacce ba ta da asali? Ba rashin asali ba ne ba fa. Ba ku ga gidansu ba, wallahi cike yake da dangi ga kuɗi. Na ji dai an ce ba sa son auren, ita ce ta nace sai Abdul ɗin. Allah na tuba. Rigima ce irin na Abdul. Yarinyar nan fa ta fi ƙarfinsa.
Duk wulaƙancin da aka yi masu su suka janyo, don sun kai kansu inda Allah bai kai su ba. Ku yi shiru fa kar a jiyo mu, na ga har an fara kallon mu. A hankali kowa ya watse kasancewar Inna ta ce da su Abdul ne zai ɗauki matar shi. Ba jimawa ya shigo tare da Baba, idanunsa yana a kanta. Baba ya zauna ɗan nesa da ita, to alhamdulillah Aisha, Abdul, Allah ya nufa kuma alƙawarin Allah ya cika. Gashi kun zama ma'aurata. Kun ga dai yadda komai ya kasance, don haka ku ba wa maraɗa kunya, ku zauna lafiya da juna. Ku kuma sanya haƙuri a gaba domin shi ne ginshiƙin zaman aure. Matuƙar ana so aure ya yi ƙarko, tabbas sai an sanya haƙuri gaba da komai. Sai abu na gaba Abdul, ka ji tsoron Allah ka riƙe musu yarinya da amana. Ta yi maka dukkan halacci, don Allah kar ka watsa mata ƙasa a ido. Na roƙe ka, kar ka ba mu kunya, kar ka ba yarinyar nan kunya a idon mahaifanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.